بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ni'imta mu da ku da haɗuwa a wannan bigire mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a wannan rana ta yammacin Alhamis, daren Juma'a, 25 ga watan Rabi'un Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 9 kenan ga watan 10, haka ne ko? Watan 11 ko watan 10? Watan 11, shekara ta 2023 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina kuma isar da godiya ta musamman da girmamawa ga dukkan waɗanda suka karɓi marabcinmu a wannan wuri mai albarka, kama daga kan jagororin wannan masallaci da shugabanni da kuma 'yan uwa da abokai waɗanda suka yi ta kai kawo wajen shirya wannan haɗuwa, zuwa kuma waɗanda duk suka samu damar halarta a wannan wuri mai albarka. Ina wa kowa da kowa addu'a ta alkhairi. Allah ya tara mu a cikin lada mai yawa. Allah ya albarkace mu da albarka mai yawa. Allah Ubangiji kuma ya sa abubuwan da muke ji ya mana amfani, amfani mai yawa. Hakika, ‘yan uwantaka ta Musulunci ba abin da ba ta haifarwa na alkhairi. Bisa ga ƙauna ta ‘yan uwantakar Musulunci ta sa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya sa aka yi ta kai kawo har Allah ya haɗa mu da ku a nan, kuma har Allah ya sa kuka samu damar zuwa kuka cika wannan masallaci maƙil, hubban lillahi wa hubban li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske duk lokacin da na ga musulmi ƙaunarsu ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana haɗa zukatansu da fuskokinsu da jikunansu a cikin wurare na ibada irin wannan baitun min buyutillah, domin sauraron kalmar Allah da kuma sauraron saƙo da shiryarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da na tabbatar ba ku samu isasshen lokaci na sanarwa akan ziyarar mu ba, sa'an nan kuma ba dukan abin da ɗan adam ya tsara haka ne yake wanzuwa ba. Da ba a nan za mu haɗu ba, gashi Allah ya sa cikin ƙanƙanin lokaci mun zo nan, kuma Allah ya tabbatar da komai a cikin tsari. Wannan duk yana daga cikin albarkar da Allah ya sa wa wuraren ibada, saboda wurare ne waɗanda Allah ya albarkace su Da samun zuciyar musulmi tana rataye da su. Shi yasa dukkanku da aka ce a masallaci za a haɗu, kuka ji shauƙin haka kuma kuka zo ku haɗu a masallaci ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shaidar alheri ga duk wanda zuciyarsa take rataye da masallaci, duk wanda zuciyarsa take son masallaci, kuma in an ce abu a masallaci ne zai ruga ya je. Masallaci asalinsa ba an yi shi ba ne saboda a sa goshi a ƙasa a yi sallah kaɗai. Duk wani abu na alherin addini tushensa da cibiyarsa masallaci ne. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina, da na addini da na rayuwa, da na ci gabar da bunƙasar rayuwar ɗan adam ta dukkan ɓangarori na rayuwa, abin da Bature ke ce spiritual, abin da Bature ke cewa social, abin da Bature ke cewa political, da abin da Bature ke cewa economic, da duk wani ɓangare da ya shafi rayuwar ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da masallaci shine tushen gina shi. Shi yasa kafin ka ce kwabo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina wani society da ba a taɓa samun wani magini ƙwararre a fuskar siyasa, ko wani ƙwararre a fuskar tattalin arziki, ko ƙwararre a sanin zamantakewa da yanayin jama'a ya iya ginawa a ɗan ƙanƙanin lokaci irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina a shekara 10 kaɗai. A ce Allah ya aiko shi ya bashi tenuwa ta shekara 23, 13 ya yi su a Makka na foundation ne, amma lokacin da za a fara asalin rayuwa wadda take mutakamila ta ƙunshi kowane ɓangare, sai ce an baka tenuwan shekara 10. Daga lokacin da ya hijira shekara ta 1 zuwa lokacin da ya bar duniya shekara ta 10 bayan hijira, ya samu damar gina abin da tarihi da alƙalumansa ba su taɓa rikodin akan wani ɗan adam ya ci nasara wajen gina al'umma irin haka ba. Me yasa? Albarkar masallaci yasa haka. To shi yasa tarbiyar mu ta musulunci, duk inda za mu haɗu mu yi wani abu, a masallaci muke haɗuwa. Kuma abin da muka gada ne a sunna, duk Ahlus sunna tushensu akan komi shine masallaci. To shi yasa nake jin farin ciki da jin daɗi a duk inda aka gayyace ni, kuma in ga a masallaci za mu haɗu da musulmi. Sannan kuma in ga alamar musulmi ne irin waɗanda ba saboda zuwan wane kaɗai suka zo masallaci ba, dama kanat qulubuhum mu'allaqatan bil masjid, dama zuciyarsu tana rataye da masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce a cikin Sahihain, riwayar Abu Huraira, ya ce: "Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamah yawma la dhilla illa dhillu." Akwai mutum bakwai waɗanda Allah zai inuwantar da su a inuwarsa a ranar kiyama, ranar da ba wata inuwa sai ita. Sai ya ƙirga mutane, daga cikinsu sai ce: "Wa rajulun kana qalbuhu mu'allaqan bil masjid", da mutumin da zuciyarsa ta ratayu da masallaci. Kulawarka da masallaci da zamanka mai rajista ta dindindin a masallaci, musamman irin mutanen nan da za a ce ai ga wurin da wane zai ke tsayawa kullum, ta yadda in ka rasu za a ce ga wurin nan inda zai maka shaida a ranar kiyama. Ai akwai irin waɗannan mutane a masallaci. Muna fata dukkanmu mu zama irin haka ne. Sannan in ka zo ka samu wani ya riga ka sahun gaba, kai ta jin haushi, sai ka ce an maka satan kuɗi, saboda an maka satar abin da ya fi kuɗi. Sannan wani yana nema ya rige-rige ya riga ka zuwa aljanna, ya kamata ka yi wasa da wannan? To sai ya zama zuciyarka ta ratayu da masallaci.
Kuma duk abin da za a yi a masallaci, in an ce wane kalbuhu mu'allaqun bil masjid, to ba zai je masallaci don sallah kaɗai ba. Masallaci idan ana taro na addini da ba na sallah ba, zai je masallaci. Idan ana sulhu tsakanin musulmi, zai je masallaci. Idan ana taro na wayar da kan mutane akan wani abin da ya shafi rayuwa, zai je masallaci. Idan za a taru saboda a taimaki waɗansu mabukata da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk ɗaya daga ciki in za a yi a masallaci, shine ai tushen musulunci, a wurin za a yi, to zai je. Wannan shine qalbuhu mu'allaqun bil masjid, yani ta'alluqu qalbihi bil masjid laysa ta'alluqan khassan bi ada'i salah, wa innama ta'alluqan 'amman bi kulli ma yuqamu fil masjid. Duk abin da za a yi a masallaci, idza du'iya istajab, in aka kira shi zai amsa. Wasu daga cikin ku ba a nan suke sallah na as-salawatul khams ba, amma da yake a masallaci aka ce za a yi karatu, sun garzaya sun zo. Inda za a ce ba a nan za a yi ba, za a je wani wuri, za su je. Su kawai kalbuhu mu'allaqun bil masjid. Haka ta yaya za a yi mu mai da kanmu, zukatanmu su zama suna rataye da masallaci? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa masallaci yana da muhimmanci da wata rawa da zai taka a rayuwarmu fiye da kowane abu da ɗan adam ke iya ginawa. Ya nuna mana haka a zantukansa, ya nuna mana haka a aikinsa, ya nuna mana haka kuma a tsarinsa na rayuwa. Me ya faɗa akan aikinsa? Shine ya isar mana da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa annal masajida lillah. Allah ya ce mana masallatai na Allah ne, ba na kowa ba. Shi yasa idan ka gina masallaci, da kuɗinka ka gina, da guminka aka gina, filinka ne, komi naka ne, amma ana gama ginawa yanzu ba naka ba ne. Ya zama wa annal masajida lillah, ya zama na Allah ne. Shi yasa idan aka gina masallaci, la yuba'u wa la yuhabu wa la yurath, ba za a sayar ba kamar yadda ake sayar da coci, ba za a gada ba kamar yadda ake gadon akuya, sannan kuma ba a kyautarsa kamar yadda zaka ce na baka abu kaza, ba a kyautar komi na abin da ya shafi waƙafi in an yi shi saboda Allah. To masallaci kuwa shine mafi girman abin da ake waƙafi da shi a musulunci. Sannan ya isar mana da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fi buyutin azinallahu an turfa. Allah ne ya ba da izini, ma'ana amara Allahu an turfa, bi ma'ana amara Allahu an yurfa bina'uha. Allah ya yi umarni cewa a ɗaga ginin masallaci. Kowa in ya zo ya ga wannan ya ce wannan masallaci ne ɗakin Allah. To wannan saƙo ne na Allah ta hanyar manzan Allah, yana da muhimmanci a rayuwar musulmi sama da komi. Sannan ya isar mana da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa waɗanda suke gina masallaci da waɗanda suke raya shi bayan an gina, waɗannan su ne haƙiƙanin masu imani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa. Waɗanda suke kuma suke masu imani da Allah, da imani da ranar, sannan suke tsayi da sallah, suke ba da zakka, waɗannan su ne asalin masu raya masallaci. Raya masallaci kuwa shine hu imaratan hissiyya, a gina a gan shi a gine, da kuma imaratuhu imaratan ma'anawiyya, a raya shi bayan an gina. Menene raya shi? Shine yuzkaru fi hasmuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal.
Ai ta ambaton sunan Allah, ai ta tasbihi, ai ta sallah, ai sallar safiya, ai sallar rana, ai sallar yamma, ai sallar dare, ko yaushe ana bautawa Allah. Wannan shine asalin manufar gina masallaci. Sannan an gina kuma an gina abin da masallacin aka yi shi don shi. Masallaci yana da abubuwa guda biyu ne, kamar yadda muke da ruhi da gangan jiki, masallaci ma yana da ruhi da gangan jiki. Ruhi ai gangan jiki shine wannan abin da kuke gani a tare da ni a yanzu. Wannan gangan jikin ba shine asalin ni din ba, akwai ruhin a ciki, shine asalin ni din. Shi yasa idan aka zare ran aka tafi da shi, to yanzu ka zama ba wane ba, wannan gawa kenan, wanen ya tafi, shine ruhin ko? Idan gawa tana kwance, ba ka ɗaga ta ta zauna, ba ta iya miƙa hannu, ba ta iya komi, wannan ya zama gawa. To ba shi ne wanin ba, wanda aka ɗauki ransa. Shi yasa in aka tafi da shi, mala'iku za su ce wane ne na sama, sai a ce wane ne dan wane. Me yasa ba za su ɗauko gawan sai a nuna ba? Gawan ba shi ne wanin ba, ruhin shi ne wanin. Shi yasa idan mace tana ɗauke da ciki wata ɗaya, ai akwai wani abu a cikin cikinta, wata 2 akwai, wata 3 akwai, amma wannan duk bai zama kowa ba, sai yunfakhu fihi ruh, an sa masa rai, shine ya zama wane yanzu. Da duk abin da yake cikin cikin nan shi ba komai ba ne. Shi yasa ya zama mukhallaqatun wa ghairu mukhallaqa. Shi yasa Allah ya kira shi nutfa, ya kira shi alaka, ya kira shi mudgha. Amma summa ansha'nahu khalqan akhar, sai an sa masa rai sai ya zama wani. Amma lokacin da yake gangan jiki ba kowa ba ne. Don haka wannan ginin da kuke gani a nan shine gangan jikin masallaci. To akwai ruhin, shine abin da ake yi a cikin masallacin. Yau inda za a gina masallacin nan sai a kulle, sai a ce ba wanda zai shiga, to sunansa ba masallaci ba, ya zama gini kamar kowane gini. Saboda bai zama masallaci ba sai da aka yi sunan masallacin. Me masallaci ba daga sallah ya fito ba? Almasjid ba daga asujud ya fito ba? Don haka idan ba a yi a ciki, babu ruhin. Shi yasa da za mu samu rumfar shago ko a samu nan filin a shata, sai a yanka nan, sai a ce nan ne masallaci. Shi ba a yi masa irin wannan ginin ba, sai aka sa fara sallah a can, can ne masallacin, nan kuma gini ne kawai. Na fata ana fahimta. Don haka ruhin da gangan jikin, gangan jikin shine ginin, ruhin shine mai abin da ake a cikin ginin. Wanne ne yafi muhimmanci? Da ruhin da gangan jikin, wanne yafi muhimmanci? Ruhin. Shi yasa za ga masallacin da tayu bai samu gata irin wannan, an ƙawata shi, an sa masa abubuwa ba, amma shi ma sunansa masallaci. Tayu kuma ka ga masallacin da ya fi wannan kyau, amma ba a sallah a ciki, sunansa ba masallaci ba ne. Kowa yana gani shekarar bara ko bara waccan, ɗaya daga cikin masallatai mafiya tarihi a duniya a birnin Istanbul, shugaban ƙasar Turkey Erdogan ya sa aka sake dawo da shi masallaci bayan da an kulle shi, ya zama monument kawai, wurin tarihi ne, sai jaja akwai ziyara, wasu ma sun ɗauka coci ne, shikenan. Sai da ya sa aka sake dawo da shi sunan masallaci, aka fara sallah kafin ya zama masallaci. Da kan gini ne kawai, bai da amfani. Na fata ana fahimta. Don haka Allah ya nuna cewa masu raya masallaci, bi ma'ana masu su gina gangan jikin kuma su rayar da ruhin, su ne masu imani. Idan ba a samu ɗaya daga cikin biyu ba, kawai ana sallah ba masallaci, bai cika da imani ba, in kowa zai sallarsa a gida. Idan kuma saboda ba a cika abin da Allah ya ce azinallahu an turfa ba. Sannan idan kuma aka gina ba a yi abin da ake ce a yi a ciki ba, to shi ma ba a raya masallaci ba, domin ya zama gangan jiki ne kawai wanda babu ruhi. Don haka masallaci wuri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana muhimmancinsa ta hanyar isar da abin da Allah ya faɗa a kai na yadda shaida ce ta imani, kuma wuri ne na bautar Allah da gangan jiki, sannan kuma wato wuri ne da ya kamata, shi wuri ne mai tsarki, sannan yake kunshe da tsarkaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a riƙa tsarkake masallaci, bayan Allah ya ce an tahira baiti, ku tsarkake ɗakina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan an gina masallaci a rinka tsaftace shi, wa an yunazzafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha cikin Sunan, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajidi fi Bi bina'il masajidi fi dur wa an tutayyaba wa tunazzaf. A rinka tsaftace masallaci, shine tutayyab, a rinka sa masa kai turare da kamshi, wa tunazzaf kuma a rinka tsaftace shi. Kaga tsaftacewa tsarkakewa kenan. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana duk abin kazanta a cikin masallaci. Yace duk wanda ya tofa yawu a cikin masallaci yayi laifi. Cewa kafaratu dafnuha, kafaran wannan laifin shine ka binne yawu fa kawai ka gani a masallaci, dolen ka. Shi yasa aga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fita a masallaci, sai gani yayi tofi kaki, sai da ya tsaya ya kankare aka daina gani kafin ya wuce. Wani ne kawai ya tofa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda masallaci yana da darajar da ba kaman sauran gidajen mutane ba, ba kaman sauran gine-gine ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a sunnarsa ya nuna mana darajar masallaci ta hanyar nuna mana cewa ba inda Allah ya fi so a kowane gari kamar masallacin garin. Hadisi ne na Abu Huraira a cikin Sahih Muslim: ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi so a kowane gari shine masallatan garin, masajiduha. Duk inda masallaci yake a garin, to Allah ya fi son nan sama da ko ina a garin. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, inda Allah ya fi ki a cikin gari kuma shine kasuwannin garin. Wani ya turo mun tambaya shekara ko kwana 3 ne da suka wuce, ce kai malam, naji ka faɗi wannan hadisi, yanzu mu daina zuwa kasuwa kenan? Allah baya son kasuwa? Na ce ƙwarai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi kin kasuwa, da gaske Allah ya fi kin kasuwa, kai ne baka gane karatun ba. Abinda ake nufi shine wuraren da Allah yake so a cikin gari suna da yawa, amma inda Allah ya fi so, a habbuha ilaihi, shine masallaci. Wuraren da Allah baya so a cikin gari suna da yawa, amma inda Allah ya fi ƙi a cikin gari shine kasuwa. Me yasa? Saboda manufa ta gina masallaci shine a ambaci Allah, kuma ba inda aka fi ambaton Allah kamar masallaci. Manufa ta gina kasuwa shine a ci duniya, kuma ba inda aka fi tuna duniya da manta lahira kamar kasuwa. Don haka duk wanda ya shigo masallaci ya kama hanyar lahira ne, duk wanda ya zo kasuwa kuma fa ya kama hanyar duniya ne. Sannan ba inda ya zama tushen farkon saɓon Allah galibi kamar a cikin kasuwa. Duk abin da za a saba wa Allah da shi a kasuwa za a saya. Haka ne? Wannan shi yasa inda za a fi mantawa da Allah da lahira shine kasuwa. Sannan kuma kasuwa shine inda ba a rabewa tsakanin wane ne mai imani, wane ne mara imani. Amma masallaci iya zallansa na masu imani ne. Inna ma ya'muru masajidallah man amana billah. Amma kasuwa fa, kuma asalin manufar kasuwa shine sharholiya. Sai dai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwa. Shi yasa ba abun mamaki bane don an samu wani ya ji tsoron Allah a masallaci, amma abun mamaki ne an samu wani a kasuwa yana jin tsoron Allah, sai ga ana nuna shi ana ai shagon wane in ka je akwai gaskiya. Amma an ce ai an ka je masallaci wane akwai masu tsoron Allah, wannan kuma kowa ma zaka masa kyakkyawan zato haka. Amma a kasuwa a samu masu tsoron Allah illa qalilan wa qalilun mahum. Haka ne? Wannan shine ma'anarsa. Amma baya nufi a cikin masallatai. Hakika akwai a cikin masallatai inda Allah baya so. Akwai masallatan da a cikin su sabon Allah ake a madadin abi Allah. Haka ne? Idan wani kasurgumin dan bid'an ya tashi yin bid'arsa, a ina zai yi? Wannan ma Allah yana so? Sannan Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ashe ya nuna wa inna minal masajidi ma yud'a fihi ghairullah. Akwai masallacin da ba Allah ake ambatawa ba. Kuma dalilin da yasa kenan aka gina masallaci, aka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je buɗe, sai Allah ce la taqum fihi abada. Ƙarshe sai Annabi yasa aka rusa masallacin. Ashe akwai masallacin da ba na Allah bane, shine Masjidu Dirar. Kuma Allah ya kira shi masallaci, wallazina takhadhu masjidan Diraran wa kufran, amma kafirci ne, amma wa huwa masjid. Ƙarshe kuma rusa shi aka yi. Amma masallacin manzan Allah fa sallallahu alaihi sallama, saboda Allah ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ina fata an fahimta. Saka kuma a cikin kasuwanni, akwai kasuwar da a cikinta zaka samu mutanen kirki. Kai, a cikin kasuwanni ma kana iya samun annabawa. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. A ce za ka iya zuwa masallaci ka samu annabi idan a zamanin annabi ka zo. Ai za ka yi zuwa kasuwa ka samu annabi idan a zamanin annabin ka zo. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya shiga kasuwa, ka ji ya ce, "Ya sahibat ta'am, ma hadha?" A ina ya faɗi wannan? A kasuwa, a daidai lokacin da yake ciki. Allah yana son wurin a wannan lokacin, amma yana fita kuma ya zama ba inda ake alheri bane, ya zama abghadul biladi ila Allah aswaquha. Na fata ana fahimta. Don haka Allah yana ƙaunar masallaci, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana Allah yana ƙaunar masallaci. Sannan abu na gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda zukatanmu zai ta'allaka da masallaci shine bayan ya yi hijira ya je Madina, kafin ya gina gidan kansa sai da ya gina wa Allah masallaci. Ba ƙaramin mai imani ba ne, kafin ya gina gidan kansa yana gidan haya, kuma zai gina wa Allah masallaci. Shi Annabi sassan ba ma gidan haya ma ya samu ba, a gidan aro yake. Kai, kafin ma ya shiga gidan aron ne fa sai da ya fara aikin masallaci, saboda yana isowa ya bar Kuba, ya fito daga Makka, yana isowa ya fara tsayawa ya huta a Kuba, wato unguwa ce da take wajen garin Madina, ba a riga an shiga gari ba. Yana zama a wurin sai da aka gina masallaci. Kuna fahimta? Da ya gama zamansa ya shigo cikin gari, sai kowa yana a ina zai sauka ne, na ne masaukinsa? Kowa yana fata a ce a gidansa zai sauka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kowa ya taba masa ingarman raƙuminsa, a bar shi. Ya ce inda raƙumin ne ya tsaya a nan zai tsaya. Raƙumin ne ta tafiya sai da ya je tsakiyar gari ya samu wani wuri kawai sai ya kwanta. Sai Annabi ya ce to nan ne hunal masjid, nan ne zan gina masallaci. Bai ce nan ne zan gina gidana ba. Aka ce filin waye? Aka ce ai filin waɗansu yara ne marayu. Ya ce a kira su mu yi ciniki. Sallallahu alaihi wasallama. Aka zo aka kira su, suka ce a'a, mun baka kyauta Rasulullah. Ya ce a'a, na marayu ne, tunda yara ne ƙanana ba za mu karɓa kyauta ba, kuɗi za mu biya. Aka yi masa kuɗi. Annabi ya ce wa Abubakar kawo kuɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya kawo kuɗi ya biya, cas aka biya kuɗi. Ana so kuma a ƙara faɗaɗawa a gefe kuma akwai wata tsohuwar wuri da ba gidaje, saboda tsohuwar makabarta ce ta Yahudawa. Ya ce a yashe wurin shi ma a mai da shi masallaci. Shikenan aka faɗaɗa aka gina masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka fara aiki ne sai aka ce to yanzu ina zaka kwana? Sai aka ce shikenan, Abu Qatada al-Ansari shi ne wanda zai karɓi bakuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah je zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ya bashi aron wuri ya zauna a gidansa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da gidan kansa sai da ya gama gina masallaci tuku, kafin sai ya gina wa matansa ɗakuna a kewaye da masallacin. Kaga ai jagoran kana qalbuhu mu'allaqan bil masjid kenan. Shi gidan ma masallacin shine gidansa. Kawai kana fita ta nan ƙofar ga gidan wance, ta can ga gidan wance, ga kuma babban main entrance na kowa da kowa, ga ta nan inda zai shigo ta gaban liman shine gidan Nana Aisha, ga gidan wance, ga gidan wance, suna kewaye, shine alhujurat. Amma akwai ƙofa kuma na shigan kowa da kowa. Abubakar ma sai gidansa kusa da wurin, Umar ma sai gidansa, saboda manya-manyan abokai kenan. Sai zama kowa in ya buɗe ƙofarsa yana kowa yana da gate ɗin fita waje, yana da kuma back door. Yana buɗe back door cikin masallaci ne. Sai mutane suka yi ta yin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su. Sai can an jima daga baya sai ce kai, duk wanda yake da ƙofa back door da ta shigo cikin masallaci a toshe, in banda ƙofa ta da ƙofar Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda. To kaga wannan duk ya nuna mana muhimmancin masallaci ne a rayuwarmu. Sannan da ya zo aikinsa na gina al'umma, In za a yi sallah a zo masallaci. In an zo wani darasi na karatu, karatun Alkur'ani, bayani akan sunnarsa, a zo masallaci. In an zo sulhu, waɗansu na rigima, a zo masallaci, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Lailatul Qadar. Ai mutane ne sun zo masallaci suna jiransa, ana rigima, ana musu, hayaniya, kafin ya shiga gida ya fito. Kaga masallaci suka san ake samun sa kenan. Kafin ya shigo ya fito, har an mantar da shi ranan akan zai faɗa, saboda hayaniya da musun mutane. Duk musu ya tashi a masallaci, za a zo a ce za a warware. Idan miskinai da fakirai wanda suke buƙata a ciyar da su, a ba su abinci, su ne Ahlus sufa, a masallaci suke zuwa su zo su taru, wasu ma su kwana a masallacin. In aka zo maganar meeting na majalisar koli akan abin da ya shafi security da wane ne, zai kira mutane ne a masallaci. Kai, ba wannan ba, in aka samu mutum ya yi laifi aka zo ɗaure shi a masallaci za a ɗaure shi. Saboda hikimar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma'anan ta'alluqul qalbi bil masjid. Masallaci yana da wani ruhi ne da in dai ka shige shi sai ka ji daban. Shi yasa ko arne aka kamo, in zai ɗaure shi sai ce a ɗaure shi a masallaci. Ai hikima ce ta siyasar addini, ta yadda ana fitar da shi waje sai ji zai dawo, sai ya dawo ya ce la ilaha illallah. Sumama Ibnu Usal haka aka yi da shi. An zo an ɗaure shi a cikin masallaci kwana 3, ana kawo masa abinci daga gidan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma fursunan yaƙi ne da ya kamata hukuncinsa hukuncin kisa ne, yana jira ne a ce a je a fille masa kai. Ya gama kwana ukunsa a masallaci yana ɗaure, daga baya Annabi ya ce a kunce shi, a kunce shi, ya ce je kana yafe maka. Ya tafi kuma har ya je bayan gari, da ya fahimci da gaske ne sai ya dawo ya same shi a nan masallacin, bai tashi ba, ya ce kai, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kaga wannan duka alaka ce ta yanda masallaci. Shi yasa malamai suka ce idan muka zo wannan wa'azin da muke yi a yanzu, sai waɗansu Kiristoci makwabta suka ce muna so mu shigo, sai ku ce a buɗe, sai a ce malam tashi, liman tashi, sai su zauna sai su ji karatu. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wannan shine amfanin masallaci. Shi yasa ba a rowan masallaci wa wanda ba musulmi ba, in dai an ga alamar da gaske yake yi, ba dan neman fitina ba ne. So da masallaci yana da albarka ne ta yadda aka shigo to ba a fita a banza, sai mutum ya samu wani abu nasa na rabon imani. Na fata ana fahimta. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine masallaci ya kamata mu ma a wannan zamanin mu haɓaka amfaninsa ga kanmu, ya zama ya zarce amfanin addini kaɗai. Tushen manufar ginin masallaci shine amfanin addini, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana albarkar masallaci ya wuce mutum ya zo ya samu lahira kaɗai, a'a, har da ribar kafa, har duniya za a iya samu a masallaci. Shi yasa waɗanda suka waye za ka ga za su ɗauki masallaci a matsayin cibiyar gina mutane ta fuskar ilimi, gina mutane ta fuskar tattalin arziki, gina mutane ta fuskar siyasa. Yau inda za mu kai yadda masallaci zai iya yin amfani a wurinmu, mu maida al'ummarmu su zama qulubuhum mu'allaqatun bil masjid. 'Yan siyasa guda biyu suna takara, sun kasa fahimtar juna, kuma in sun taru ba za mu ci zaɓe ba, kuma dukansu na gari ne. A ina ya kamata a riƙa mitin ɗin siyasa don a yi sulhu tsakaninsu? Masallaci. So da in liman ya tashi magana, an san liman al'amarin lahira ya dame shi, kuma maslahar al'umma ta dame shi, ba ɗan siyasa ba ne. Don haka in yayi magana za su saurare shi. Akwai wani mutumin da zai yi musu magana su saurare shi, su gane da gaske yake sama da liman? A ina ake samun liman? A masallaci. Ina fata ana fahimta. Haka kuma idan masallaci muka yi amfani da shi a irin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, zai mana amfani ta fuskan tattalin arziki. Mu mai da masallaci wurin da za a kirkiro abin skill acquisition. Yara matasa sun gama makaranta da wanda ba su yi makaranta ba, ba su da sana'a, sai muka faɗaɗa a masallaci, sai muka yi a gefe. Wannan ma filin masallaci ne, in ana sallar Idi ko sallar Juma'a ana yin sallah a wurin, amma in ba a yi kuma wurin gyaran keke ne, wurin gyaran babur ne, wurin teloli ne, wurin koyar da sana'ar kaza ne. Sai zama ana amfani da masallaci wajen gina matasa A tsarin rayuwa, domin kowa ya ɗan samu abun yi. Kowa in ya tashi yana jin masallaci ya masa wannan, zai rabu da masallaci? In an ce a kawo taimakon masallaci, zai yi baya? Ba zai yi ba, saboda ya san masallaci ya taimaka wajen gina shi a rayuwa. To ballantana ɓangaren security, ballantana sauran ɓangarori. Zan ba da misali na ƙarshe wanda na sha faɗa. Na ga wani abin mamaki da nake fata Allah ya kawo shi Najeriya. A zamana a Malaysia, na ga masallatai, ba ma masallaci ba, wanda za su ɗauki rajistan mutane mabukata waɗanda ba su fi ƙarfin abincinsu ba a cikin masallacin da duk suke sallah. A nan masallacin akwai talaka kaza, akwai talaka kaza, duk da yana da wuya samun talakan, amma akwai su kaɗan kaɗan. In aka samu, sai a musu rajista. In aka ɗauki rajistansu, sai da sunan hukumar masallacin. Masallaci yana da fund, duk wanda za su ba da zakka za su turo cikin wannan fund ɗin, duk wanda za su ba da sadaka za su turo, duk wani abu na alheri da kake so sai a yi. In aka tara, duk wanda ya zo yana da matsala sa, sai a ɗauka a cikin wannan, na fata an fahimta, sai a yi wa kowane mutum daga cikin masu sallah a wannan masallacin, sai a yi masa rajista, sai a masa ATM card da sunansa. Za a yi alaka da wani banki, sai zai buɗe, sai ya sa wannan ATM ɗin. Amma ATM ɗin ba kuɗi yake bayarwa ba, dispenser ne na shinkafa. Wannan da idona ne na gani. Idan ka zo kana da buƙatar abinci, kai kowane sati kana cin kwano misali huɗu ne, da kai da 'yan iyalanka, matarka ɗaya da 'ya'yanka kaza. To in ka zo wannan masallaci, shi zai riƙa biyan ka. Don haka an riga an sani matarka ɗaya, 'ya'yanka, ɗan kwano huɗu na shinkafa shi zai maka sati. Don haka kowane sati kai mau'id ɗinka ranar Juma'a, kai kuma ranar Asabar, kai kuma ranar kaza. Don haka ranar Juma'a ƙarfe 7 na safe sai ka zo ka danna ATM ɗinka ɗil, sai ka ga leda ta faɗo, sai ga shinkafa mudu 4 ya zuba car, sai ya sa sai ya ɗaure maka, ka ɗauka ka rataya. Duk wanda ya rashin lafiya a cikin membobin masallaci da su da iyalansu, daga cikin wannan kuɗi za a biya a ɗauki nauyin jinya. Daga cikin wannan kuɗi za a biya wa wanda duk baya iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa har a koro su. Daga cikin wannan kuɗi za a ɗauka a ɗauki nauyin malamai da za su rinka karantar da 'ya'yan mutane Alƙur'ani a cikin masallaci. Ba kowa ke da kuɗin da zai iya biyan kuɗin Islamiyya ba. In ya ce zai kuma ya sayi abinci, sai dai a kori ɗansa. To kuma ɗansa ma yana da buƙatar karatun Ƙur'ani, sai zama karatun cikin masallaci ba wanda zai biya. Wanda yake da hali shi sai ya ɗauki nauyi. In ya zo ba kuɗi zai biya makaranta ba, zai biya masallaci ne, sai ya ɗauki nauyin 'ya'ya da yawa, sai a rinka tarawa irin wannan kuɗi, sai zama masallaci yana da Islamiyya, yana da wurin hadda Ƙur'ani, yana da waye, yana da kuma wuri masallaci, sai zai girma har a yi clinic. Sai zama duk wanda ya zo wannan clinic din, in dai memban masallaci ne ko wanda yake da kaza, sai zama kyauta ne magani, kyauta ne abu kaza. Irin wannan wallahi yana ɗaya daga cikin ɗimbin alherin da masallaci zai iya gina mana. Muna fata Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da ta'alluquna bil masajid yasiluna ila hadhal had, insha Allah. Dama na ce zan ɗan yi magana ne ni dan iya abin da ya sawwaka. Abokina Fadilatu Sheikh Alqadi Abu Asim Abubakar Musa Giade shine zai cika. Shehi, wurin naku ne, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.